Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na Wucewa Jidda ta yi, amma ranta bai so ba, sai na bi ta da kallo ina dariya. Jidda akwai son aiki da karambani, inda ta biyo ni da na shiga uku. Har yanzu da shekaru suka tura bana son aiki barin ma girki. Ko a nan domin ya zame min dole ne, na ga ba mai yi min. Sau da dama in ta zo sai dai na saka taima yara. Inda Allah ya so da rahama yallaɓai na bi da tsarbar cewa ga abin da zai ci. Duk abin da na kwaba na bashi yana maraba. A baya kafin na samu Saude na wahala, sai dai in Marwa ta zo ta yi min hutu. Marwa babbar ɗiyar yaya Aina ce. Lokacin da nake gida kafin ta samu makarantar koyon aikin jinya a garin Tsafi, na more ta saboda yarinyar tana matuƙar sona. Shi ya saka ni ma nake son ta. Ina kuma kyautata mata. Ba ta zuwa gidan kowa hutu sai gidana. In ta zo bana komai sai dai na ci na kwanta. Yallaɓai ta min tsiyar dama haka nake so na kwanta ne talaushi, ni kuma na ce na ji ba komai. Marwa ba ta riƙewa, in ta zo wankin kayana da gugana tana yi min. Kayan sijji da sai dai na fito na ga ta wanke ta shanya. Budurwa ce mai kimanin shekaru 20 zuwa da ɗaya. Duk da ni da uwarta ba sosai muke yi ba, amma kuma Allah ya haɗa jini na da Marwa. Kuma ina daraja ta haka saboda yaran yayin Murja ba sa zuwa gidana, amma gidan Ma'ukam suna zuwa mata hutu. Har gwara ma Firdausu ta wajen yaya Bilki, takan zo wajena banda sa'an ta Aina. Sunan yaya Aina aka sanya mata sai ake kiranta da anti, ita ce babba a ɗakin yaya Murja. Ƙannenta huɗu duk maza ne. Ni bai dame ni ba, domin kowa ya san halina. Ka yi da niyya ka ƙare, ballantana ma baka yi da ni ma gaba ɗaya. Allah na tuba, gari da yawa ai mai baya ci kansa ba. Shi ya saka ina yin Marwa abin alheri. Har ɗinkuna ina yi mata lokacin da ta samu makarantar Tsafi. Lokacin da ta samu makarantar Tsafi siyayya ne mata mai yawa, kuma har da ni a masu rakata. Sannan in dai ta zo gida hutu, ko da ba za ta daɗe ba sai ta zo gidana, ba ta daɗe ba ta yi min sati ɗaya. Sau tari in zan siya abin mata na kwalliya, uku nakan siya saboda Marwa. Ita tunda ta fara amfani da su Brazier pad, in dai na fita kasuwa siyayya, ina siya mata na ajiye. In ta zo hutu ko bata zo gidana ba, ina aika mata da shi. Na ce yaya Aina ta ajiye mata. Ban taɓa jin na damu da ta gode min ba, ko ma mene ai ni ma uwan Marwa nake. Kuma abin da yake tsakanina da mahaifiyarta ba zai taɓa shafanta ba. Ko kafin in gama gyara gidan, har sun gama wankin. Duk da bai da wani yawa, daga uniforms ɗinsu sai kayan baccinsu. Ko da mun ita Sauda akwai ƙoƙari, a shekaru iyakar ta 17. Ko ta gota da kaɗan ne. Na ɗan taya su shanya wajen sharce kayan. Bayan mun gama na ce Sauda ta yi wa bibi tsifa. Ita ma Jidda ta kwance kanta in wanke musu. Tunda ba su samu zuwa kitso ba, sai in yi masa da kaina. In kana da 'ya'ya mata, koyon kitso ba zai zama maka wani abu mai wahala ba. Kuma dama ina da mai kitson tun da can unguwar Dakata da muka taso. Bayan mun dawo nan tana zuwa gida ta yi mana, ina biyan ta. Ranar da kuma bata samu zuwa ba, nakan kira Salisu ne ya zo ya ɗauki su Jidda ya kai su. Wani lokacin in ta gama musu kitson yadda ke dawo min da su. Ranar da ba samu zuwa ba ma na yi musu da kaina. Tun ban ƙware ba har na ƙware kaɗan kaɗan. Da na so sai la'asar zan je gida, amma sai Amina ta sake kira na. Tana faɗa min duk yau yaya Hamza da yaya Awwal za su koma. Sai ni tunanin na tafi bayan azahar. Yallaɓai bai tashi ba sai da na gaji har wajen 11 saura. Bayan na wanke toilet na jiƙo hannuna. Na zo na tura masa a cikin ƙirjinsa. Da sauri ya buɗe ido sai a cikin idanuwana. Dan ɓata rai yayi irin na masu bacci, ni kuma sai ni masa murmushi. Yallaɓai, a tashi haka nan. Kalli fa rana ta yi. Na faɗa ina buɗe masa labulen windon bedroom ɗin. Ai sai kawai da kai yana juyawa zai ci gaba da kwanciya. Yallaɓai, haba mana. Na faɗa cikin ‘yar shagwaɓa. Amma sai ƙara shigewa da kansa ya cikin bargo, lokaci ɗaya cikin shaƙewar murya cike da bacci ya ce, "Sai azahar zaki tashe ni, kin ji?" Ya faɗa wani ƙara sakin numfashi. Sai na saki baki kawai ina kallon shi. Na buɗe bakin yi magana wayata da ke kan dressing mirror ta ɗauki da alamun kira. Sai na bar wajensa na isa wajen wayar. Farida Aisha, Faridan Tarik ce, haka na faɗa a fili kafin na juya ina kallon yallaɓai. Lokaci ɗaya na faɗin, "Ka gani ko? Ila ma Tarik ke neman ka. Ka kama ka kashe waya kamar wanda ya kwana aikin gajiya." Na san yana ji na, amma bai yi motsi ba. Sai ni ce na taka zuwa gefen gado na zauna sannan na ɗaga kiran. Maman biyu. Daga can ɓangaren ta ce, "Mata injiniya." Da fara'a muka gaisa sai take gaya min sun shigo garin ita da Tarik. Suna Gwammaja. Suna son ƙarasuwa gidanmu amma an kira wayar yallaɓan nawa a kashe. Da sauri na ce, "Yau hutu yake ji, tun da ya dawo sallah asuba ya kashe wayarsa. Amma a yanzu yana jin ku, za ku samu ƙarasowa kuwa?" Eh, amma a tsaye gaskiya, saboda daga nan sai Kaduna insha Allah.
Ina buɗe baki kamar tana gani na nace, "Kai, yau kuma? Ba za ku bari zuwa gobe ba?" Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Me gayya ne ya ce yau za mu tafi." Ina dariya na ce, "Kuma an gama magana ba?" Sallama muka yi ta ce suna tafi. Muna gama wayar na juya ina kallon Yallaɓai, amma bai tashi ba. Sai na miƙe ina faɗin, "Yallaɓai, ga Tarik nan da iyalansa, don Allah ka tashi kai wanka ka karya kafin su ƙaraso." Da kyar da sunan goshi na samu Yallaɓai ya tashi, hararar shi ne lokacin da na ga ya miƙe yana miƙa. Gajiyar da ta ne. Sai da ya sarƙafo hannayensa ta saman wuya na muna kallon juna kafin ya ce, "To kuma me na tambaya? Duk tsawon gajiyar da kika tara min ne na wannan watan nake sabkewa." Ya ƙara shi yana ɗage min gira. Ture hannun shi ne daga kafaɗa ta na wuce ina faɗin, "Ni ban ce ka tara min gajiya ba sai kai? To ke wani ƙoƙarin kike yi banda abinki? Ni ke fa aikin." Ya faɗa yana biyo bayana. Juya ne muka haɗa ido kafin ne masa wani kallo. Sai kawai ya fara dariya. Ni kuma sai na rausa yadda kai lokaci ɗaya ina faɗin, "Au, haka ka ce ko?" Na nuna shi da yatsa kafin na ci gaba da faɗin, "Kai na hawo na ƙoƙari gare ka? Ba domin ni ban labai." Na faɗa ina cije baki. Yana dariya ya ce, "Sadiya, ki ji tsoron Allah." Na juya zan fita ina faɗin, "Za mu haɗu ne anjima, za mu ga mai ƙoƙari da mara ƙoƙari." Ta bayan rungumo ne yana faɗin, "Just a good morning hug." Da kira na tura shi toilet ya yi wanka. Kafin ya fito na soya masa sauran doyan da ta rage, sannan na dafa masa ruwan tea mai haɗin kayan shayi. Ƙananan kaya ya saka tun da yau yana gida. A saman dining na zauna har sai da ya gama karyawa. Yallaɓai, daga yau in na dafa sauran shinkafan nan komai namu ya ƙare na kayan abinci. Na faɗa ina ƙoƙarin tattara kayan da ya amfani da shi. Kafin an jima ɗin Allah zai kawo mafita insha Allah. Allah ya sa. Haka na amsa ina mai fita daga falon zuwa kicin. Naga baby tana hawaye ana mata tsifa. Dama ita akwai zafin kai. Ita dai da hatta tsifi nata. Ina dariya nace, "Baby, ki bari yayi tsifa. In an jima babanki ya ce zai siyo miki ice cream, kin ji?" Jin haka ya saka ta washe baki. Sai na ce, "To a daina kuka in tana son shan ice cream." Fita ne daga ɗakin na rufo musu ƙofa. Duk da na yi wanka ina buƙatar na ƙara tunda tun safe ne. Ina wanka sabari da suka iso domin na ji lokacin da Yallaɓai ya fita ya buɗe musu gate. Tarik ya shigo da motarsa. Shi yasa a gurguje na gama wanka na fito na shirya. Na saka riga da siket na wani material sai ga Yallaɓai ya shigo. Ke sun bace suna kan hanya ne. Ga hannun zuwa, sorry. Sai ya juya ya fita yana faɗin, "Ki taho musu da ruwa." Sai na amsa da to. Mayafi na saka na rufe jikina sannan na biya ta kicin na ɗauko musu ruwan gora a fridge da kofuna guda biyu bayan na saka a faranti. Ina shiga falon Farida ta zo ta karɓe ni. Falon yayi albarka, baby ta ga 'yan biyu sai wasa suke yi. Gila babansu ya kira su gaida baban nasu. Jidda ba ta falon, tabbacin ta koma ciki. Sannan ku da zuwa. Na faɗa ina sauke ruwan saman center table ɗin da ke gaban Yallaɓai da Tarik. Yau Sadiya Yallaɓai. Ai ina nan ina masa tsiyan yau ko baya son maganki ne ya ɓoye ki. Ina dariya na zauna a kujerar kusa da Farida. Haba dai, ko ɗaya, ina wanka ne a lokacin da kuka shigo. Tarik ya jinjina kai kafin ya ce, "'Yan hutu." Shi ma a yanzu yake faɗa min bai daɗe tashi daga bacci ba. Shi ne ɗan hutu amma ni tun da asuba ban koma ba. Farida na hararan mijinta ta ce, "Shi ma ɗin yana fin haka ma yana bacci." Yallaɓai ya ce, "To dama muna." Ni da suka rina ne suka sami ido shi da kawunsa Abba. Tarik na dariya ya ce, "Tafi da yarinyar nan fita kira ni, ni dai kawunka ya kusa kashe min aure. Madam fita ki yadda da rantsuwata. Shi ya saka na matsa mu zo ga ka ga Sadiya, kila ta fi yadda da maganar ku." Ina dariya Yallaɓai na dariya. Farida ce ta haɗiye rai kafin ta ce, "To na sani ko sabo budurwa yi? Kira kan kira?" Ina dariya ne amma ina auna wawancin Shema'u. Kina mace ki zama mai arha haka? Amma tuna wace ce ita sai ban yi mamaki ba. Maman biyu, karki yadda. Tabbas ni ma kwanakin nan ban gane masa ba. Duk yadda aka yi ya fara neman aure a ɓoye. Yallaɓai ya faɗa yana haɗe rai. Sai ta riƙe kasa magana amma ya buɗe baki. To Allah ya bashi sa'a. Farida ta faɗa kai tsaye. Ganin ta ɗan shaƙa sai na karɓi magana ina faɗin, "Yale Yallaɓai." Dan na faɗa mata abin da ya faru a jiya. Duk da tana nuna bata damu ba, ni na san ta damu. Kukan ba abokan rufin asiri ba ne daga kai har tuzurin kawun naka. Tarik ya faɗa yana ture hannun Yusuf da ke saman kafaɗarsa. Farida na dariya ta ba mu labarin sun je gaida Innayi, sun haɗu da Uncle Abba. Shi ma dai tuburewa da bai san zancen ba, shi ma Yusuf ga abin da ya ce. Ai gaskiya ne, mu ba mu san yadda aka haihu a ragaya ba. Yallaɓai ya faɗa yana dariya. Sai Tarik ya miƙe yana faɗin, "Madam, lokacin mu ya ƙare a nan fa." Ita ma sai ta miƙe tana rataye jakarta.
Dukan mu sai muka miƙe gaba ɗaya ina faɗin, daga zuwa sai tafiya? To zuwan dama aina a gaisa ne. Muna nan muna jiran ku ke da yallaɓan naki dai. Insha Allah. Na faɗa muka bisa har waje ina yi mai ‘yan biyu wasa. Kamar na sani na riƙo ‘yar 1000 daga ɗaki, shi ne ba mu yaran. Ganin Farida ta zo ma da su da biskit mai yawa. Sun shiga mota, ina ɓangaren Farida ina yi mata sallama. Yallaɓai kuma suna bakin mota shi da Tarik suna magana. Man, sai yau shi kenan. Tarik ya buɗe mota ya shiga lokaci ɗaya na faɗin. Ai ni kila sai ranar da tuzurin kawunka ya samu mata aure. In za mu je tambaya sai na shigo. Dariya suka yi har suna tafawa. Ni ko sai na ce, kawun ku ke ma haka? To ai ba ku za ku yi masa tambaya ba. Tarik na dariyar mugunta ya ce, har auren ma za mu karɓa masa. Gaya min suwa za su je. To iyayen da sun tsufa sun ƙare, mu ɗin dai mu ne rufin asirinsa. Tafida, ka bar gemun ka ya tare ni ma haka. Saboda na kamar kawun nan naka ya fara magana aure, kowane lokaci zai iya neman mu. Dariyarsa suka sha suna tafawa. Ni ma ni da Farida muna ɗan dariya. Sai mun yi waya, Allah ya kiyaye hanya. Yallaɓai ya faɗa bayan sun ƙara musabaha da Tarik. Shi ya buɗe musu gate suka fita, muna ɗaga musu hannu. Allah ya sa Bibi ta samu biskit da ta yi rigiman sai ta je. Mun dawo cikin falo, na kalli Yallaɓai ina faɗin. Duk abin da kuka faɗa akan Uncle Abba sai na faɗa masa. Yana yar dariya ya ce, to wai shine me? In baki da kati ki yi min magana sai na saka miki. Ka faɗa sa na kai ma duka ina dariya, shi ma yana taya ni. Mun zauna kan kujera ɗaya muna hira. Da ne nake gaya masa zan je Ɗorayi da wuri saboda yau sai yaya Awal za su koma wajen aikinsu. Ok, zan kai ki ne da kaina? No, ka bari dai sai ka je ka ɗauko ni. Sai ya gyaɗa min kai. Sai na miƙe na wuce da farantin ruwan da na kawo ina faɗin. Bari na je na wanke masu Jidda kansu. Da kai ya amsa min, sai na ban masa falon gaba ɗaya. Kicin da biya na sauke kayan hannuna, sannan na shiga ɗakin su Jidda. Naga sun gama tsifan, har Saude ta ƙara share ɗaki. Saude, je ki wanke min sauran kofunan da suka ɓaci. Bari na wanke musu. Kai tare za mu tafi Ɗorayi. Amma bakin ce za ki mana kitso ba? Jidda ta tambaya, sai na kalle ta kafin na ce, sai na dawo ko zuwa dare ne. Mayafin jikina na cire na shiga toilet ɗin, akwai mayukan wanke kansa a ciki. Tunda dama rabi na kan raba, nasu da nawa. Kuma dama na iya ni nake ma kaina wankin kai, ni da 'ya'yana a gida. Tunda ina da hand dryer. Ruwa na tara mai ɗumi, sannan na kira baby na fara wanke mata, sannan Jidda a ƙarshe. Bayan na gama na fito na jona hand dryer, na busan masa da gashin gaba ɗaya, na shafa masa man kitso. Jidda ita ta ƙara taje kanta, ta ɗaure da band, ni kuma nemi baby. Duk da ana yi tana kuka har sai da yallaɓai ya leƙo yana faɗin, to a ƙyale ta mana tunda an gama. Ina kallon shi kafin na ce, za a dai gama, amma ba a gama ba. Sai da na matse ta na samu na ɗaure mata gashin. Yallaɓai ya ɗauke ta yana lallashin ta, lokaci ɗaya na share mata hawaye, domin har da majina saboda kuka. Ba kya son gashin ne? Yallaɓai ya faɗa duk cikin sigar lallashi, sai ta kiɗa masa kai. Da sauri ya kalle ta kafin ya ce, Sadiya, to ai baby aski ba ta son gashi balle ta riƙa kuka ko? Sai ya kalle ta kawai sai ta fashe da kuka tana faɗin, ba na son aski. Yallaɓai sai ya kalle ni kafin ya ce, to a bar mata gashin da shi kenan? Ya sake kallanta sai ta gyaɗa masa kai. Rungume ta yi, ni kuma me zan yi in ba dariya ba? Jidda ma tana dariya. Yallaɓai ya sunkuci baby ya fice yana faɗin, tunda kun yi faɗa da Umma sai a ji da Abba ko? Mun bayan su na yi bayan na ce Jidda ta ƙara share ɗakin saboda gashi. Ganin an kusa azahar sai na bi sau da kicin, na ce bari kawai na ɗora farar shinkafa. Ina da sauran miya sai a ci da shi kafin mu tafi. Ni da na so fita tun bayan azahar sai ga na ƙarfe 3. Sai da muka ci abinci na sauya kaya. Sannan na bawa yallaɓai amanar gidana da yarana, ina ta ƙara jaddada masa. Sai ko ya ce, na ji mai gida, kina ta min kashedi, mai gadi ne ni? Ina dariya na ce, kamar haka. Tunda kowa ina aka je gida na Sadi bibi ne. Na ƙare shi faɗa ina masa fari. Sai kawai ya murmushi kafin ya ce, Hausawa suna cutan mu. Kai da guminka sai ka ji ana gidan Sadiya. Ko gidan maman Jidda ba? Na faɗa ina yi masa dariya. To ba a cewa na baban Jidda? Inda ya magana ne ya saka har ina riƙe ciki wajen dariya. Muraba sai magariba zai zo ya ɗauke ni bayan ya sake duba Alhaji. A daidaita muka samu zuwa Ɗorayi. A ƙofar gida muka yi sallama da Saudi bayan na ce ta gaida mamanta. Ɗorayi. Ko da na je gida cike da 'ya'ya da jikoki, domin kaf sai yayin Murja da 'ya'yansa suka zo tunda yau Ladi ba makaranta. Da iske Hamma tare da Zainab da su Alhaji Karami. Rahila ce kawai bata zo ba, wai ba ta jin daɗi.
Mutanen Abuja dai sun riga sun tafi saboda nisa, sai yayi Hamza ne, shi ma lokacin da na zo suna sallama ne za su ɗau hanya. Amina kuma za ta biya su rage mata hanya daga Zaria sai ta hau motar Kaduna. Da ta ce sai gobe mai gidanta zai zo su koma tare. To shi ma sai daga baya ya kira ta ya ce suna da taro a wajen aiki, da wahala ya samu zuwa. Ya ta yi ma alhajin musanna ta waya. Tunda mijin Amina lecturer ne a jami'ar Kaduna. Kallanta ne lokacin da muka sami keɓewa a ɗakin mama, ina faɗin, "Ki yanzu da sai ki tafi ba mu yi sallama ba?" Tana yar dariya ta ce, "Ai na san kina hanya." Gyara zama ne kafin na ce, "Tunda Datti ya koma ya zo gidanki weekend kuwa?" A'a. Ya ce suna ta test ne. Zai zauna a cikin makaranta ya yi karatu, ƙila sai sun gama zai taho. Sai na jinjina kaina, saboda Datti a farkon shigarsa jami'a a gidan Amina ya fara zama, amma sai aka samu matsala, tunda akwai wani ƙanin mijinta a gidan da suka yi ta samun matsala da Datti, har lamarin na neman shafan auren Amina, tunda kowa kan shi ya sani. Sai Yallaɓai ya ba da shawarar gwara ya samu hostel ya koma can da zama. Allah ma ya sa akwai wani abokin shi ɗan nan kanan ne, shi ya ba shi waje a ɗakinsa suka yi squatting. Sai dai na ɗan zuwa wani lokacin yi ma Amina weekend. Mubarak ɗin ma baya nan yanzu, ita ta katse min tunanina. Mubarak sunan ƙanin mijin nata. Me ya faru? Har ya gama karatun? Ban sani ba, amma ina kyautata san kamar ya samu matsala ne. Duk da yayan nashi baya son faɗa min. Na san yana aji uku ne, sai ya tafi can zanto sama da wata 2 bai dawo ba. Gashi ana ta karatu, sai ne zargin wataƙila ya samu matsala ne a can makarantar. Sai na gyaɗa kai kafin na ce, za ta iya yiwuwa. Ke dai tunda ba faɗa miki ba to ba ruwanki. Tana dariya ta ce, haba, kamar baki san ni ba. Ai ko na san Amina miskila ce kafin mahaukaci ban haushi. Mun ɗan yi hira sama sama kafin Kalisa ta leƙo, tana faɗin ta fito su wuce. Ni na riƙe mata ƙaramin akwatinta, muka fito. Suna falon alhajinmu, mu ma sai muka shiga can. Na gode ƙwarai, Ubangiji Allah ya kai ku lafiya. Alhajin ya faɗa yana ɗan kishin gida a saman kujera. Yana riƙe da Amina Taslim na kusa da shi. Kalisa ta duka a kusa da mijinta tana faɗin, Allah ya ƙara lafiya Alhaji, sai mun ƙara dawowa. Allah ya sa, na gode, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Muka taya su amsawa da amin. Mu ne rakiya hau wajen bakin mota gaba ɗayan mu, ba mu iyayen ba sannan ba yaran ba. Sai da suka ɗaga, muna ɗaga musu hannu suna ɗaga mana. Har sai da motar su ta ɓace mu ganin mu, sannan muka koma cikin gida. Anisa ɗaya Anti Bilki ce ta tambaye su Jidda, nace suna gida. A ɗakin mama muka yada zango gaba ɗayan mu, tunda an ce a ba Alhaji ya huta. Ɗakin Gwaggo kuma ta ce babu na ciki tana bacci kar a dame ta. A kusa da ya Aina na zauna ina faɗin, wai su Maro ba su samu hutu ba ne? Kai tsaye ta ce min, sun kusa fara jarabawa. In ta dawo za su fara practical a asibiti. To babanta ya ce ta dawo gida ta yi kawai. Eh gaskiya ai yafi. Ni ko ba ta da waya ne? Kwanaki ina ta kiranta a kashe. Ta lalace tana saka layinta a wayar wata ƙawarta ne. Sai na kaɗa kai kafin na ce, haba, shi ya saka bana samun ta. Ta dawo sai a gyara, in ba ta yi sai a siyo wata. Amma ba za ta zauna ba waya ba. Yaya Bilki ta yi karaf ta ce, tunda tana da uwa Sadiya ba? Sai na fashe da dariya kafin na ce, ƙwarai kuma matan injiniya ba? Ya Amina na dariya amma ba ta yi magana ba. Ya Murja na zaune waje ɗaya da Ma'u sai da suka juyo suna kallon mu. Sai ne kamar ban gansu ba. Muka ci gaba da hirar mu da su Yaya Aina. Muna nan zaune sai ga Zaituna ta shigo fakam fakam kamar an je huta. Ya Bilki ce ta yi mata magana da cewa, daga ina? Da mijinki ya fita yana cewa baki zo ba. Ruwa ta ce a bata, sai da Anisa ta kawo mata fiye wata biyu. Ta shanye su tana mai da numfashi. Wallahi na ɗan je barka ne, wata yayan mu ce ta haihu. Daga ji ƙarya take yi saboda sai wani faman kifta ido take yi, kamar wacce ta yi sarki ƙarya. Za ki ci abinci ne? In ji yayi Murja. Ai da sauri ta ce, wallahi kamar kin san ina jin yunwa. Can unguwa uku ne, ba mu samu abin hawa ba, sai da muka ci uban tafiya. Duk abincin da na ci ya gama zazzagewa. Su ma una dariyarta, ni ko ban yi dariya ba, saboda ban ga abin dariya ba. Kallanta nake yi kamar wata mahaukaciya ta hana kanta zaman lafiya saboda shigen shige-shigenta. Ta kuma hana ɗan uwan ya huta. Firdausa aka kira ta zubo mata jalof ɗin shinkafa da wake, ta zauna tana ci hannu baka hannu ƙwarya. Da ya Aina ta ce ta ci a hankali sai ta fike da cikin goyo, tunda a lokacin tana goyon mai sunan Yaya Hamza. Bata lura da ni ba sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta gani. Sadiya, dama kin zo? Yanayin magana ta sai ya kama da na renin wayo, amma ta juya tana yi ma Ma'u magana. Sai na ji ya kamata na rama na nuna mata matsayinta. Sai kawai na kalle ta kafin na ce, to daman ina zaki gani kin shigo kamar an koro ki. Na faɗa ina kallanta. A raina ina faɗin, Yaya Abubakar ya haɗa da jarabawa na auren wannan matar. Iyayenta talakawa ne ba su da komai, Yaya Abubakar ne ke tallafa da su. Yayanta namiji sai shaye-shaye, ƙannenta sai bin 'yan iskan unguwa.
Amma bata duba haka ba. Ita ce yau cin bashi, ita ce kafa adashi ta cinye. Ta sha shiga rigima ya Abubakar na fidda ita. Ina tsoron wata rana kar ta ɗauko abin da zai gagare ta, ta saka a ɗaure shi. Eh, na shigo, ban ko gani na shawo tafiya. Kai sai ina kallon ta nace, wace tafiya? Ko dai yunwa? Domin daga ganin ki yunwa ce ke ɗawainiya da ke dama. Ya Bilkina yar dariya ta ce, da alama kam. Ita kuma sai ta wayance da cewa, ban tsaya a gida na yi abinci ba ne. Kuma can ɗin ma kaɗan na ce, kuma ga tafiya ciki na duk sai ya zazzage. Ke kam Zaituna, me zai hana ki tsayawa a gidanki ki yi abinci? Shi ya saka ya Abubakar da ya shigo da zai ce a zuba masa abinci. Ashe da yunwa kike barin shi. Yayi Bilki ta faɗa tana kallon ta. Kafin ta samu zarafin magana ya aina ta karɓe da cewa, to ta ina ma mace na da miji da 'ya'ya za ta fita bata yi girki ba? Ai ko fita sassafe ce kai dai, ko fara da mai ne kai kafin ka fita. Ina gyara zama na ce, ta saba ne. Ita fa Zaituna bata san komai ba sai shegin yawo da shige-shige. Kuma nan da ke gama sai mun yi abinci muke fitowa daga gidajen mu, ballantana ke. Na faɗa ina kallanta, sai ta fara kama kame, wai ta ina take zuwa. Karbu yayi Murja ta ce, a'a Zaituna, kina da shegen yawo wallahi. Kullum ba kiya iya zama a gidanki. Na rasa gidan wa yake zuwa da yafi gidan mijinki. Har tana rantsuwan wai ita ba inda take zuwa. Ko da yaushe tana gida. Ba domin rashin lafiya Alhaji ba ai da ta fi sati ba ta fita ba. Mauna dariya ta ce, ko ana gobe rashin lafiya Alhaji kin biyo gidana. Kika ce daga unguwa kike, hanya ta biyo take. Ko ba a yi haka ba? Ta faɗa tana kallanta. Ganin an ƙure ta sai ta wayance da cewa ta tuna sun je gaisuwa can ɓarin su Ma'u. Shi ya saka ta biya ta gidanta. Ganin tana neman sauyi hira ya saka na kalle ta ina mai kiran sunanta. Zaituna kenan. Ki daina maƙarya, kowa ya san halinki. Nan kwanaki na ji an ce kin cinye kuɗin adashin mutane. Har da 'yan sanda suka ɗauko miki. To ni dai ba zan ce ki bari ba. Amma in kika ɗauko rigimar ki, ki riƙa tsayar da ita akan ki ko akan danginki. Ki bar ɗan uwana ya huta. Duk kin tsofar da shi kin saka shi a uku. Har ki kashe min ɗan uwana, gwara ma ki daina abin da kike yi. Sai ta kasa magana. Ya Bilki ta ce gaskiya ne. Yayi Abubakar duk ya fara tsufa saboda wahala da rashin kwanciyar hankali. Alhamdulillah. To yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 19. Ku ci kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.